Masha Allah, a yanzu haka dai asirin waɗanda suka ba wa 'yan bindiga kwangilar kashe Sarkin Gobir ya fara tonuwa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Aminu Boza, wanda sunan shi ya fito a faifan bidiyon da ɗan marigayi tsohon Sarkin Gobir Kabiru ke cewa shine ya ba da kwangilar a kashe mahaifinmu. Sannan ya ƙara da cewa Honorable Aminu Boza shine wanda ya ba da kwangilar a kashe Sarkin Gobir na Sabon Birni, inji Kabiru, ɗa ga mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni kuma jika ga Sarkin Gobir na Madawa da ke Jamhuriyar Nijar. Kabiru, wanda ya bayyana hakan a wani faifan bidiyo mai tsawon sakanni 25, ya ce 'yan ta'adda su ne suka ce an ba su kwangila ne ta hannun Honorable Boza, wanda ɗan majalisar jiha ne a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, wanda yake wakiltar yankin Sabon Birni. Kazalika Boza ɗan majalisar jiha ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma shi ne ɗan majalisa mai wakiltar yankin na Sabon Birni a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, inda ya ba wa 'yan bindiga kwangilar a kan kuɗi har naira miliyan 5 domin su kashe Sarkin Gobir. 'Yan ta'addan sun yi garkuwa da mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni, Alhaji Muhammadu Bawa, a kan hanyar su ta dawowa gida bayan sun kammala taro a gidan Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na biyu. Kazalika Sarkin Gobir Muhammadu Bawa ya shafa aƙalla sama da sati 3 tare da shi da ɗansa, kuma suka ci gaba da gana musu baƙar azaba, inda suka nemi da a ba su kuɗin fansa har naira miliyan 60 da kuma babura guda biyar, inda daga bisani suka kashe Sarkin Gobir. Duk da sun karɓi kuɗi, amma sun hana a gawar shi a yi mata sallah, a yi mata sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Yanzu dai haka sun saki Kabiru, wanda yanzu haka yana asibiti yana samun kulawar likitoci. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya karɓi shahadar mai martaba Sarkin Gobir Muhammadu Bawa, ya sa aljanna ce makoma a wajen shi, amin. Allah ya bawa 'yan uwansa da danginsa haƙurin jure wannan babban rashi da suka yi, amin summa amin. Ubangiji Allah ya tona asirin azzalumai da maciya amana da waɗanda ake haɗa baki da su ana taimakon matsalar tsaro a Najeriya.